Sashen Hausa na BBC ke magana a kan 13 da kuma wasu tashoshin FM wasu sashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya yi barazanar kakaba harajin kashi 50 cikin kan kayayyakin da suka shiga kasarsa daga tarayyar Turai. Babban jami'in kula da haƙƙin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ɓangarorin da ke rikici da juna Sudan ta Kudu da zuciya nesa. A Najeriya, masu tsokacin gwamnatin ƙasar ba jami'an su 'yan bindiga fiye da 13 hawan shugaba Tinubu kan mulki.
Haka din kan amma ne tasirin haka isa ga manufa da ake na matsalar tsaro? Ana kashe su amma suna ɗaukan sabbin mayaka, kusan ba wani ci gaba da ake samu.
Hukumar ECOWAS ta ce ta yi nisa a shirinta na kafa rundunar yaƙi da ta'addanci don da matsalar masu iƙirarin jihadi a yammacin Afirka da masana ke ganin zai tasiri.
Wannan yaƙi sai an gama gwiwa tsakanin ƙasashen ECOWAS da ƙasashen Sahel shine hanya wanda ya kamata a bin a so a ci nasara kan wannan abu.
Muna kuma da ƙarin bayani kan tsokacin ƙungiyar Amnesty kan ƙoƙarin hukumomin Zamfara miƙa matashiya Hamdiya Sharif ga jami'an sanda a Sokoto. Amurka ga labaran duniya tare da Ibrahim Muhammad.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana shirin kakaba harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa su daga tarayyar Turai daga farkon wata mai zuwa. Ya ce tattaunawa da ake da tsakanin ƙasarsa da ƙungiyar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sakon da ya wallafa a da zumunta tara a kasuwannin hannayen jari a Turai kuma Amurka.
Since coming to office, President Trump has imposed a swathe of new taxes on
Wakilin BBC ce tun bayan hawa karagar mulki, shugaba Trump ya sanya karin haraji akan kayayyakin da ake shigowa da su daga wasu ƙasashe domin magance abin da ya bayyana a matsayin rashin adalci, amma daga baya an rage da yawa daga cikin su. Mr. Trump ya kuma yi barazanar sanya wa kamfanin Apple harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wata wayar iPhone da aka sayar wadda ba Amurka aka ƙera ba. A halin da ake cikin yanzu dai babu wayar da ake kerawa a Amurka. Babban jami'in kula da haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya koka kan mawuyacin halin da ake fuskanta a ƙasar Sudan ta Kudu sakamakon ƙarin tashin hankali da ake samu tsakanin dakarun gwamnati da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye. Volker Turk ya ce ya kamata duka ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa su kuma bi sharuɗan da aka gindaya a yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a shekara ta 2018.
The charity, Médecins Sans Frontières, says up to 80,000
Wakilin BBC ta ce ƙungiyar agaji ta Médecins Sans Frontières ta ce sama da fararen hula 80,000 da suka yi gudun hijira zuwa ƙasar Habasha na fuskantar mummunar barazana ga lafiyarsu. Rikice-rikicen na kwanakin nan dai sun yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama, inda wasu dubbai kuma suka rasa matsugunansu. Jami'ar Harvard ta maka gwamnatin Donald Trump a kotu kan matakin da ta ɗauka na haramta mata ɗaukar ɗalibai daga ƙasashen waje. A cikin ƙarar da aka shigar a gaban kotun, Harvard ta ce matakin ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Amurka kuma zai mummunan tasiri kan jami'ar. Ta zargi gwamnatin ƙasar da ramuwar gayya kan jami'ar sakamakon ƙin sadaukar da 'yancin da ta yi. Gwamnatin Trump ta zargi Harvard da rura wutar tashin hankali da kyamar Yahudawa da kuma haɗa kai da jam'iyyar kwaminisanci ta China. Ƙasashen China da Jamus dai duk sun nuna adawa da matakin na gwamnatin Amurka. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran cewa Rasha da Ukraine za su fara musayar fursunoni a tsakaninsu bayan da suka cimma matsaya mafi muhimmanci tun bayan fara yaƙin. Bangarorin biyu dai sun ce za su yi musayar fursunoni 1,000 bayan tattaunawarsu ta farko kai tsaye da aka yi a cikin sama da shekara 3 a birnin Istanbul. Da Moscow da Kiev dai ba su tabbatar da fara musayar fursunonin ba, amma ana tunanin abu ne da za a ɗauki kwanaki da dama ana yi. A wani ɓangare kuwa, ministan harkokin wajen Rasha ya yi watsi da yiwuwar fadar Vatican da sake karɓar bakuncin wani zagaye na tattaunawar kai tsaye, lamarin da ya ci karo da ra'ayin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a baya. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce za a haramta wa wani babban ɗan siyasar adawa Yair Golan shiga aikin dakarun kota kwana na rundunar sojin ƙasar bayan kakkausar suka da ya yi a baya-bayan nan kan yadda gwamnatin ke gudanar da yaƙin Gaza. Mr. Katz ya zargi Mr. Golan da yi wa gwamnatin Isra'ila zagon ƙasa bayan ya ce gwamnati na aika sojoji su kashe jarirai a Gaza a matsayin abin sha'awa. Mr. Golan ya mai da martani inda ya ce zai ci gaba da yin duk abin da ya kamata domin tabbatar da tsaron Isra'ila, inda ya ce Mr. Katz ya je ya ci gaba da yi wa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu fadanci. Tun da farko dai Mr. Netanyahu da kansa ya zargi wasu ƙawayen Isra'ila da ƙarfafa gwiwar Hamas bayan sukar da suka yi kan yadda Isra'ila ke gudanar da yaƙin na Gaza.
Earlier this week, Britain, France, and Canada condemned Israel's expansion.
Wakilin BBC ta ce a farkon wannan makon Birtaniya da Faransa da Canada sun soki yadda Isra'ila ke faɗaɗa yaƙin na Gaza, suka kuma koka kan mawuyacin halin da ake ciki a yankin. Hukumomi a Gaza dai sun ce akalla mutane 16 ne suka mutu a har-haren da Isra'ila ta kai daga tsakar daren jiya zuwa safiyar yau. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Likitoci a Gaza sun ce akalla mutum 22 ne aka kashe sakamakon har-haren da Isra'ila ta kai zirin. Rahotanni sun ce a jiya an kashe mayaƙan Hamas da dama yayin da suke ƙoƙarin kare kwambar motocin jin kai. Isra'ila ta ce ta baiwa fiye da manyan motoci ɗauri ɗauke da kayan jin kai shiga Gaza. Sai dai Falasɗinawa sun bayar da rahotannin ana sace kayayyakin. Ga fasarar rahoton Yonal, wato Yolande Knell.
Isra'ila ta ci gaba da farmakin soji tare da kai munanan hare-hare kan sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gazan da Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza da kuma Khan Yunis a kudancin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare a wurare 75 da ta ce matattarar 'yan bindiga ne a jiya Alhamis. Bayan matsin lamba na ƙasashen duniya ne Isra'ila ta fara barin Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo da motocin da ke ɗauke da kayan agaji cikin Gaza a farkon makon da muke ciki, wanda wani mataki ne na sassauta hana shigo da kayan agaji na tsawon makonni 11. Sai dai an samu rahotannin da ke cewa ana fuskantar matsaloli, ciki har da kwasar ganima daga ƙungiyoyin 'yan daba. Birtaniya da Faransa da Kanada sun yi barazanar ɗaukar ƙwararan matakai kan matakin sabunta aikin soji na Isra'ila a Gaza da kuma taɓarɓarewar ayyukan jin ƙai a yankin. Sai dai wannan matsayin ƙasashen ya janyo suka mai zafi daga Firaministan Isra'ila, wanda ya zarge su da sa Hamas ta ci gaba da mulki a Gaza.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Yolande Knell. Ta hukumar kula da tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce ta yi nisa da shirinta na kafa rundunar yaƙi da ta'addanci domin kawar da matsalar ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a yankin. Wannan na zuwa ne yayin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke ci gaba da zama barazana a ƙasashen Sahel, inda suke aikata barna. Ana dai sa ran samar da rundunar zai taimaka wajen shawo kan matsalar tsaro a yankin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A baya-bayan nan dai yawan hare-hare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa a jamhuriyar Benin da kuma Najeriya ya ƙaru sosai. Mayakan masu ikirarin jihadi suna amfani da taɓarɓarewar matakan tsaro akan iyakokin ƙasashen yankin Sahel wajen kutsawa da kuma kai hare-harensu a wurare da dama, wani lamari da ake ganin yana da alaƙa da yadda ƙasashen suka gaza yin haɗaka domin tunkarar matsalar tsaron baki ɗaya. Amma a wata hira da kafar yada labarai ta France 24, shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS Umar Aliyu Touray ya ce shiri ya riga ya yi nisa domin kafa rundunar ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin ECOWAS da nufin tunkarar wannan matsala. Ya ce ministocin kuɗi na ƙasashen ECOWAS za su yi wani taro nan gaba a cikin watan Yuni domin tantance yadda za a samar da kuɗin gudanarwar rundunar. Dr. Seidik Abba mai sharhi ne akan harkokin tsaro a yankin Sahel.
Eh, sai a ce ma an daɗe ba a yi ba, tunda ba yau ba wannan yaƙi ya zama ba ƙasar da take iya yin ta ita kaɗai, sai an gama gwiwa. To in ECOWAS ta ɗauka lead kin wannan abu kenan za a samu gama gwiwa, kuma shine hanya wanda ya kamata abin ana so a ci nasara kan wannan abu. Tunda abin ba yau ba ya zama ya yi ƙarhin ƙasa guda, ya yi ƙarhin ƙasa biyu, sai an gama gwiwa. Wannan yaƙi ba ECOWAS ba, ba AES ba daban. Sai an gama gwiwa tsakanin ƙasashen ECOWAS da ƙasashen Sahel. Ka ɗauki ƙasa kamar Benin, tana iyaka da Niger, tana iyaka da Burkina. Benin tana cikin ECOWAS, su Benin, Burkina da Niger suna cikin AES. In ba a gama gwiwa ba tsakanin ƙasashen da suke teku da ƙasashen Sahel, ko an gina wannan ba za a samu nasara ba.
Dangane da yadda ya kamata a tsara dakarun sabuwar rundunar da kuma hanyoyin sama mata kuɗi, Dr. Sadiq ya ce akwai buƙatar kaucewa kurakuran da aka tafka a baya.
Eh, wannan ba na farko ba ne da aka yi runduna ta gama gwiwa. An yi MNJTF wanda take yaƙi da Boko Haram cikin Lake Chad, kuma an yi Jason Sahel kan a yi wannan wanda za a gina sabuwa. To abin da aka gani da ba a ci nasara ba saboda sai ya zamanto ba a keɓe sojoji na musamman ba wanda suke wannan abu.
Sai ya zamanto sojoji suna cikin sojojin gama gwiwa kuma suna ma ƙasar su aiki. Sai ya zamanto kenan ba a iya samun aiki na kowane lokaci, sai da a yi special operation haka, in ya so daga baya kuma kowa ya koma gidan shi. Dole sai an yi runduna ta gama gwiwa kenan, sojojin Nigeria da sojojin Ghana a sa su cikin kamfani guda, sojojin da Cote d'Ivoire da sojojin Togo a sa cikin, amma in aka ce kowa ya kare ƙasar shi kamar yadda aka yi a da, ba za a samu ba. Kuma sai an samu inda za a samu kuɗi, kamar kaga abin da ya sa MNJTF da G5 Sahel bata yi nesa ba, saboda kuɗin taimako aka yi jira don a yi yaƙi.
Wata ƙididdiga akan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci a duniya ta nuna cewa yankin Sahel ne ya fi kowane yanki yawan ƙungiyoyin jihadi masu kashe mutane a duniya, kuma a yankin ne aka samu rabin ayyukan tsatsauran ra'ayin addini a duniya baki ɗaya a cikin shekara ta 2024. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan dai batun da ya shafi tsaro, gwamnatin Najeriya ta ce fiye da 'yan bindiga da sauran masu aikata mugan laifuka 13,543 ne jami'an tsaro suka kashe a faɗin ƙasar tun bayan kama mulkin shugaba Bola Tinubu a ƙarshen watan Mayun 2023. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan lamuran tsaro, Nuhu Ribadu, shine ya bayyana hakan a lokacin taron koli na jam'iyyar APC mai mulki wanda ta gudanar a fadar shugaban ƙasa a jiya Alhamis. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayanin wanda mai ba shugaban Najeriya shawara akan lamuran tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi, ya zayyano nasarorin da ya ce sun samu, ciki har da mayaƙan Boko Haram 124,408 da suka miƙa wuya, baya ga hallaka dubban 'yan bindiga, inda ya ƙara da cewa kafin zuwan wannan gwamnati tasu matsalolin tsaro sun kai makura ta yadda zama a garuruwa ya gagari jama'a saɓanin a yanzu.
The security situation before May 29, 2023 was there, threatening the cohesion, stability and integrity.
Yanayin da tsaro ke ciki kafin ranar 29 ga watan Mayun 2023 ya ƙunshi barazana ga haɗin kan ƙasa, kwanciyar hankali da ci gaban al'umma, da ƙaruwar manyan hare-hare da raba mutane da garuruwansu da ma jikkata jama'a. Kusan mun samu matsalolin tsaro har ɓangarori biyar da suka hada da na Boko Haram da ISWAP da masu ikirarin jihadi da kuma 'yan fashin daji da ke satar jama'a yankin musamman da 'yan awarin Biyafara a kudu maso gabas, ga kuma rikicin manoma da makiyaya musamman a arewa ta tsakiya. An kashe shugabannin 'yan bindiga irin su Kacalla Ali Kacalla da Mboderi da Halilu Sububu da Dangote da Isuhu Yalo da Damuna, sannan fiye da 'yan ta'adda masu aikata muggan laifuka 13,543 ne aka kashe daga lokacin da ka zo.
Terrorists and criminals neutralized since you came in.
To sai dai tuni masana lamuran tsaro suka so mu tsokaci game da waɗannan kalaman. Ga ta bakin Dr. Kabiru Adamu, masani lamuran tsaro a Najeriya da ƙasashen yankin Sahel.
Na farko dai, wurin da aka yi hitar da wannan wayan alƙaluman wuri ne na taro na siyasa kuma na jam'iyyar da shi yake ciki. To ina gani abu na farko mai muhimmanci shine mu yi ma batun kallon siyasa. To abin da gaskiya ya ɗan ba mu mamaki shine jawaban gaskiya yawancinsu duka na operational ne, na harkokin da ake yi a fili, ba na koli nan ba ta misali wadda za a yi a ce an nuna ga tsari da ake bi na tsaro, ga kuma nasarar da ake samu a tsarin. In don haka din ne, haka ne an kashe su, to amma menene tasirin haka bisa ga ainihin manufa da ake son a cimma na matsalar tsaro?
Duk da nasarar da gwamnatin Najeriya ta bayyana ta samu, da Kabiru Adamu ya ce an bar jaki ne ana dukan taiki, domin ko har yanzu ba a ɗaukar matakan da suka dace.
Dama da wayannan 'yan bindiga da 'yan ta'adda suke da shi na samun kuɗaɗe. Na biyu shine dama da suke da shi na samun kayayyakin, wato makamai da suke aiki da kuma albarusai ma ana kashe su amma suna ɗaukan sabbin mayaka. Kaya kenan kusan ba wani ci gaba da ake samu. Sai kuma iyakanmu da ke nan buɗe, kusan free follow, kusan suna iya shigowa da duk abin da suke so ta iyakan. Gaskiya ba a samu ci gaba ba. Baya ga haka shine saka jama'a cikin tafiyar ta yadda misali 'yan ƙasa za su fahimci manufar da gwamnati ke son ta cimma, kuma idan aka fito aka yi jawabi za su amince cewa lalle an samu ci gaba.
Waɗannan kalaman dai da ke bayyana samun nasarar tsaro da gwamnatin Najeriya ta ce ta yi na zuwa ne daidai lokacin da hare-haren 'yan bindiga da na Boko Haram suka sake dawowa, inda a cikin wata 2 kaɗai mayaƙan Boko Haram suka kai hare-hare mabambanta a sansanonin soja da garuruwa har sau 10 a Borno. Haka ma harin 'yan bindiga a shiyar arewa maso yamma ya karu, inda fitaccen ɗan bindigar nan Bello Turji ya addabi garuruwan jihar Sokoto, har ma ya ci gaba da tilasta jama'a gudun hijira tare da kisa da ɗora musu haraji. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
A ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutattun ƙagaggun kuma gajerun labarai na mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2025. Wannan ne dai karo na 10 na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za ku shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na daren ranar Lahadi 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kan cikin shirin zamu ji dalilan gwamnatin Najeriya na maka Sanata Natasha a kotu. Amma kafin nan bari mu je Sudan. Amurka ta ce za ta kakaba sabbin takunkumai kan Sudan a wata mai zuwa bayan da ta gano cewa gwamnatin ƙasar ta yi amfani da makamai masu guba a yaƙin da take da dakarun RSF. Gwamnatin soji a Sudan ta karyata zarge-zargen, inda ta bayyana su a matsayin bita da kullun siyasa. Ta kuma ce babu wata hujja da Amurka ta fitar don tabbatar da ikirarinta. Ga fasarar rahoton Ansoy.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurkar dai ta sanar da Majalisar Wakilan ƙasar game da abubuwan da Amurkar ta gano cewa gwamnatin Sudan ta yi amfani da makamai masu guba a bara yayin da sojojinta suka tsananta hare-hare kan yankunan da ke hannun dakarun rundunar ta RSF. Da haka Washington ta saka ɗan ba ta soma shirin ɗaukar matakin ƙaƙaba takunkumai kan gwamnatin Sudan, ciki har da haramta aikewa da hajojin Amurka zuwa ƙasar wadda yaƙi ya ɗaiɗaita, da kuma toshe kafarta ta samun rance daga cibiyoyin bayar da lamuni. Sai dai gwamnatin sojin Sudan ɗin ta yi fatali da wannan matakin a zaman wani yunƙuri na bayar da kariya ta siyasa ga wasu ƙasashe ko mutane da ke da hannu wajen tafka laifukan yaƙi a cikin ƙasarta. Dama dai a baya Sudan ɗin ta zargi Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE, wadda babbar ƙawar Amurkar ce, da mara baya tare da samar da makamai ga abokiyar gabarta wato rundunar RSF da kuma hannu a kisan kiyashi. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan dai ta musanta waɗannan zarge-zargen, yayin da ita kuwa Kotun Duniya ta ce ba ta da hurumin sauraron ƙarar da gwamnatin Sudan ɗin ta kai gabanta kan Daular Larabawan. Yaƙin da ake yi tsakanin rundunar sojin Sudan da RSF dai, wanda ya shiga shekara ta uku a yanzu, ya haddasa matsalar jinƙai mafi girma a duniya.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da fassarar rahoton Ansoy. To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a ƙasar ta soki matakin da hukumomi ke shirin ɗauka na miƙa matashiyar nan da aka gano a jihar Zamfara, Hamdiya Sidi Sharif, ga jami'an 'yan sanda. Shugaban ƙungiyar, Malam Isa Sanusi, ya shaida wa BBC cewa bayanan da suke samu shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya nace sai an mayar da Hamdiya Sharif ga hukumar 'yan sandan Sokoto maimakon bata kulawar likitoci, wadda a cewarsa ita tafi buƙata a halin yanzu. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza.
Gaskiya mu muna ganin cewa rayuwarta tana cikin hatsari a hannunsu, domin tana fuskantar shari'a wadda yake mu mun san shari'a ce ta zalunci da kuma tauye haƙƙi. Don haka mu muke ganin cewa kuma duk abin da ya same ta, to dole za a bi mata haƙƙinta kuma a tabbatar an mata adalci. Muna ganin cewa a bar shari'a ta yi aikinta, a daina musgunawa yarinyar nan ana cin mutuncinta, domin ko a watan Janairu sai da ɓata gari suka so su ci mutuncinta da lauyanta a Sokoto, har sai da aka ba su kariya ta tsaro tukunna. Da haka mu muna ganin cewa ya kamata hukumomin Najeriya su sani cewa rayuwar wannan yarinya tana cikin hatsari, kuma dole a ɗau mataki a kare ta.
Malam Isa, masu kusanci da ita suna cewa babu ciwo a jikinta, kuma za a kai ta ne wajen hukumomin 'yan sanda domin a bata kariya. Ba ka ganin wannan mataki na rundunar 'yan sandan Zamfara na mayar da ita Sokoto watakila yana kan hanya, saboda a Sokoto aka sace ta, akwai buƙatar a faɗaɗa bincike a can domin tabbatar da ainihin hakikanin abin da ya faru?
'Yan sandan da suke aikin gaskiya haka za ka yi tunani, to amma wannan ba haka ba ne. Mu muna ganin cewa kawai za a maida ta can ne.
A sa rayuwarta a cikin hatsari. Ba mu da kwanciyar hankali idan har tana hannun 'yan sanda. Abin da ya kamata idan mutum an sace shi na farko, ko a ina ne, ba 'yan sanda ba ko a hannun waye, duk wata hukuma ta gaskiya, abin da ya kamata a fara yi shine a kai mutum asibiti a duba lafiyarsa. Yarinyar nan ta yi zargin an mata allura wadda bata san ko ta mecece ba. To me yasa ba za a bari iyayenta da 'yan uwanta, in ya so 'yan sandan su bi su ko da asibitin ne ba, a je a kai ta asibiti? Amma ana magana sai dai kawai a miƙa ta ga 'yan sanda. Mu muna ganin cewa wannan ba shine abin da ya dace ba, akwai wata munakisa.
To yanzu me kuke so a yi?
Kawai abin da muke so shine shari'ar gaba ɗayanta ma a yi watsi da ita. Sannan shi gwamnan Sokoto ya sani akan cewa shi bai fi ƙarfin a gaya masa inda ya yi kuskure ba, saboda shi ba Allah ba ne. Sannan kuma ya sani akan cewa duk abin da ya samu wannan yarinyar shi ne za a ɗora wa alhaki, domin shi ne ya fara sata a cikin halin da take ciki. A watsi da wannan shari'a, domin tuhumar da ake mata tuhuma ce ta ƙarya ta banza wadda ba ta da wani tushe, tuhuma ce ta gangan wadda yake ta saba wa tsarin mulki da kuma dokokin ƙasa da ƙasa akan haƙƙin ɗan adam, domin magana ce ta yi, ba ta ɗau makami ta kashe wani ko ta doki wani ba, ta yi magana ne akan halin da mutane suke ciki. To kamata a mai da hankali ga ƙorafin da ta yi a gyara, a maimakon a ce za a hana mutane magana. Abin da ake mata ana yi ne saboda a tsorata mutane a Sokoto ta yadda ba za su iya cewa kataɓus ba akan mummunan halin da 'yan bindiga suka jefa su. Idan mutum ya fito ya yi magana, bai kamata a ce za a kuma yi masa bita da kulle a ci mutuncinsa ba.
Malam Isa Sanusi kenan, shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta yi ƙarin haske kan matakin da ta ɗauka a baya-bayan nan na lalabtar da wasu ma'aikatanta sakamakon samunsu da laifin saba ka'idar aiki. Hukumar ta ɗauki matakin ne a taron ta karo na 82 bayan amincewa da shawarwarin da kwamitin bincike kan ayyukan ma'aikatan shari'a ya gabatar mata. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin kotunan jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mini.
Wannan mataki da aka ɗauka kusan ba shine na farko ba bayan karɓar ƙorafe-ƙorafe da dakatar da waɗansu alƙalai daga gudanar da shari'a, waɗansu kuma ma a ba su takardar sallama, waɗansu a ba su takardar wato gargaɗi da ake cewa warning, haka aka yi. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin irin wannan abin da ya faru aka ɗauki wannan mataki a nan jihar Kano.
Kamar wane laifi aka gano su ma'aikatan shari'ar sun aikata?
Laifi ne hawa-hawa, akwai magatakarda guda biyu a ciki waɗanda dukkaninsu manyan magatakardoji ne, wato principal registrars. Ɗaya daga ciki an same shi da laifin wato yin amfani da sunan ita wannan ma'aikata ta judiciary wajen cin zarafin mutane da tsoratar da su, wanda shi kuma matakin da aka ɗauka shine aka rage masa grade ɗaya daga cikin wato matakin albashinsa, kuma sannan aka ja kunnensa da cewan ya kiyayi aikata irin waɗannan abubuwa a gaba. Sannan akwai ɗaya kuma wanda shi ma principal registrar ne, wanda aka same shi da laifin sanya hannu akan takardar affidavit bayan ya san shi ba kwamishina ne na rantsuwa ba, ya kuma dangwala ya sa hannu ya buga stamp da seal na ainihin wannan ma'aikata, wanda hakan kuma laifi ne, shi ma ka umarce shi da cewa ya tafi ritaya ta dole. Sannan akwai alkalai guda biyu wanda ɗaya daga ciki shi an dakatar da shi daga gudanar da aikin shari'a saboda an same shi da laifin yin wata shari'a da take gabansa bayan ya rufe wannan shari'a, sannan kuma ya ba da takardar mallaka, writ of possession, ɗaya ɓangaren da ainihin wato aka yi ƙara bayan ya riga ya rufe wannan shari'a. Shi da kuma mai ƙarar ya an karar da shi cewar me yasa kai haka, yasa aka je aka kai shi gidan kurkuku aka kulle shi har tsawon sati 3, wanda hakan kuma ya saba da ka'idar aiki da kuma wato cin mutunci ne ga mutane. So a sakamakon haka yasa aka janye masa gudanar da shari'a na tsawon shekara ɗaya. Shi kuma akwai ɗaya daga ciki kuma wanda mai shari'a ne, shi kuma ya yi amfani da ɗan sanda a matsayin mai gabatar da ƙara bayan akwai doka da sakula cewar cikin da'irar jihar Kano lauyoyin gwamnati su ne za su rinka gabatar da ƙara a kowace kotu da suke a nan jihar Kano. Kan haka shine shi aka ba shi gargaɗi na ƙarshe cewar ya kiyayi aikata haka, kuma dole ya inganta dangantakarsa da lauyoyin gwamnati don a samu haɗin kan gudanar da aiki. Kusan waɗannan dai su ne laifin da aka aikata da kuma irin matakin da aka ɗauka.
Kamar a cikin sanarwar da kuka fitar akwai bayanin da ke cewa akwai wasu manyan masu shari'a da su kuma aka mayar da su bakin aiki. Menene ƙarin bayani akan
Gaskiya ne, akwai alƙalan da aka dawo da su waɗanda su guda biyu ne, saboda an same su da waɗansu laifuffuka, aka janye masu gudanar da shari'a, aka dawo da su ofis. Aka ci gaba da ƙididdiga da bincike, kuma aka tabbatar sun yi comply da ainihin wato horon da aka yi masu a baya. To sai ita wannan hukuma ta JSC ta ga dacewar a dawo da su su ci gaba da gudanar da shari'unsu, amma kuma an sake tunasar da su cewa su rinka bin tsarin da ake bi na gudanar da shari'a da dokoki. Guda biyu ne, akwai Mustapha Dr. Ahmad, akwai wato ita kuma Rabi Abdulkadir, wanda dukkaninsu manyan alkalai ne, aka dawo da su aka ce su ci gaba da gudanar da shari'unsu a kotuna.
Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano kenan. To har yanzu dai muna kan batun shari'a. Gwamnatin Najeriya ta shigar da kara kan Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a bisa zargin bata sunan wasu manyan 'yan siyasar ƙasar. Ita dai Sanata Natasha ta zargi wasu 'yan siyasar Najeriya da neman kashe ta. Gwamnati ta shigar da karar a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda take zarginta da yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kasafi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A takardar kotun da BBC ta gani, babban lauyan Najeriya ya ce 'yar majalisar ta yi kalaman da ake zarginta ne a wata hira da aka yi da ita kai tsaye a gidan talabijin ɗin Channels a watan jiya. A yayin hirar, Sanata Natasha Akpoti ta yi zargin cewa Sanata Akpabio da Yahaya Bello sun tattauna abin da ta kira yadda za a kawar da ita. Babban lauyan Najeriya ya ce wannan zargi da kuma sauran kalaman da ta yi a lokacin hirar da aka yi da ita cin mutunci ne ga Yahaya Bello da Sanata Akpabio. Kawo yanzu dai Sanata Natasha Akpoti ba ta yi martani ba akan wannan batu, kuma ba a tsayar da ranar da 'yar majalisar za ta gurfana a gaban kotu ba. Natasha Akpoti dai tana daga cikin sanatoci mata tara da ake da su daga cikin jimillar 109 na Najeriya. Bayan ta zargi Sanata Akpabio da laifin cin zarafi a cikin watan Fabrairu, aka dakatar da 'yar majalisar har na tsawon wata 6 ba tare da biyan ta albashi ba. Kwamitin ladabtarwa na Majalisar Dattawan ƙasar dai ya ce an dakatar da ita ne saboda rashin ɗa'a da ta nuna a lokacin da majalisar ke tattaunawa akan zarge-zargen da ta gabatar. Sai dai Sanata Natasha Akpoti da magoya bayanta sun jajirce cewa an ɗauki matakin ne saboda zargin da ta yi wa shugaban majalisar dattawan. A cikin watan Maris ta shaidawa BBC cewa ana gudanar da harkokin Majalisar Dattawan Najeriya tamkar wata ƙungiyar asiri. Ta kuma bayyana cewa tana cikin fargaba game da tsaronta da na iyalinta saboda janye mata jami'an tsaro.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, ga kuma wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun zargin yin aron gizo a kasafin kuɗi na ci gaba da jan hankali a ƙasar bayan da wasu ƙungiyoyi masu sa ido kan kasafin kuɗi suka zargi 'yan majalisar Najeriya da yin cushe na naira tiriliyan 6. Batun dai ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya.
'Yan majalisa su dokoki ne aka san su da yi da kuma sa ido na tabbatar da wannan dokokin. Saboda idan har aka samu irin waɗannan al'amura, akwai matsala, saboda wa zai sa wa gwamnatin ido akan tabbatar da cewa an aiwatar da kasafin kuɗi akan gaskiya da adalci?
Shin mecece gaskiyar lamarin? Me kuke ganin yake janyo irin haka? Wasu daga cikin batutuwan da za mu taɓo kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To an jima da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za a gabatar da shirin, sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To masu sauraro, babban labarin a shafin intanet na cewa an kashe 'yan bindiga sama da 13,000 a lokacin Tinubu. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin a madadin Haruna Shehu Tangaza wanda ya tsara shi, sai Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu huta lafiya daga nan BBC.